To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi namu mai albarka, barkanmu da haka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka saba kawo muku update masu zafi-zafi, to yau ma idan kuka biyo mu, yau kan muna ɗauke da wani zazzafan update wanda muka daɗe ba mu kawo ku irin shi ba. Wannan update ne wanda muke da kyakkyawan zato da yaƙinin cewa lallai za ku ji daɗinsa. Domin mafi yawan update da za mu kawo muku a wannan wato bidiyo, update ne wanda ya fito daga ɗaya daga cikin jigajigan 'yan gwagwarmaya kuma masu bincike a harkan abin da ke kaiwa da komowa a Nijar da ƙasashen AES, kai da duniya ma baki ɗaya. Inda idan kun biyo mu a cikin wannan update, za ku ga yadda muka tattaro muku abubuwa masu yawa da suke faruwa a cikin gida Nijar, Najeriya, Burkina Faso, Mali, Chad da sauran ƙasashe ma baki ɗaya. Kuma abubuwan da kuke buƙata. Wanda daga farko za mu fara da labarin Nijar da kuma maƙwabtanta irin su Najeriya ɗin, Burkina Faso, Mali, Benin da sauransu. Inda za ku ji zazzafan update muke ɗauke da shi. Kana bayan wannan sai kuma mu ƙara kawo muku wani update ɗin. Aƙalla za mu kawo muku update guda huɗu wanda suke daban-daban, kuma kowannensu ya ƙunshi muhimman abubuwa da kuke buƙata. Don haka za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu kawo muku su. Sannan kuma daga ƙarshe, bayan mun gama da update wanda yake wato a ɗauke a bidiyo, za ku gani, za ku kalla kuma ku fahimta. Za mu koma ɓangaren jaridu kamar yadda muka saba, shi ma mu kawo muku wasu update wanda suke suma masu zafi-zafi wanda aka wallafa a shafin jaridu, tun da kan irin watan jaridan nan na Zinder Best wanda mun saba kawo muku update daga wannan jarida, irin su Muryar Nijar, irin su Nijar Hausa 24 da sauran dai manyan jaridu da muke bi muke kawo muku update a wannan shafi na mai albarka. Da haka da farko muna buƙatan partage da Allah a mana sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kuma a yi mana like a kan shi saboda saƙon ya tafi inda muke so ya kai. Mun gode, mu fara da wannan.
Kuna lafiya, alheri kai. Assalamu alaikum warahmatullahi. An uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. Bayan sabon shugaban ƙasan Benin cikin hidabun shi ya nuna da cewa ƙofan shi a buɗe take, zai yi aiki da makwabta don ƙarfafa alaƙa. Prime Minister da sunan ƙasashen AES shi ma ya maida daga gefen mu kenan na AES. Mun gani kuma ba tare da ɓata lokaci ba, Benin shi kenan sun kafa sabuwar hukuma, sabon gouvernement kenan. Sannan kuma Senegal, cikin hayaniyar da take faruwa, Usman Sonko yanzu daga gobe na ran Talata tana yi wa ya zamanto shugaban assembly. Da farko dai labarin ga Niger na cewa Niger ta buɗe hanyar hidda dabbobi ga ƙasar Algeria. Idan muna tune, Niger ta hana hidda dabbobi musamman a wannan lokacin ga duka wasu ƙasashe, sai dai wani bin lokaci zuwa lokaci ɗagin ƙafa da ake yi ma ƙasashen AES, Burkina Faso da Mali. To yanzu Niger ta ƙara wannan damar na cewa a hidda dabbobi ga ƙasar Algeria, amma a lokaci na wata ɗaya kawai, daga 22 lokacin da aka yi siyan takardar nan zuwa wata guda. Cikin ƙara ƙarfin alaƙa ne, abu ne mai kyau. Mu gani na cewa ga muna alaƙar mu tana gyaruwa ga Algeria ko na bunƙasa arzikin, kuma yanzu mun gani na amma hulɗa ƙarin amfanin abun na cewa mu ma yanzu mun san kiman ƙasar mu, mun san abun da muke da. Ba a ce ba wai kullum mu ne ake ma alfarma. Wannan abun Niger ce ta yi ma ƙasar Algeria alfarma, za ta kai mata dabbobi, tunda Algeria bata da wurare mai kyau na kawo dabbobin sallah, kuma Niger dabbobi a cikin duka wannan region kin muna cikin ƙasashen da muke da arzikin dabbobi masu kyau wanda ƙasashe, musamman ma ƙasashen musulmi, a wani lokacin suna buƙatar su. Muke fatan mu ci gaba da ganin gyara alaƙa da duka ƙasashen maƙwabtan mu, tunda gyaran alaƙa da maƙwabta kullum shine gyaran tafiya, kuma alheri ne ga duka ƙasashen. Har muka gani zancen hutun sallah, bayani ya hito daga ministan na aiki na cikin gida, ta ce hutun sallah a Niger zai zamanto ranar 27 ran sallah da kuma 28 washe garin sallah, su ne ranar sallah, zai zamanto kenan ranar Laraba da Alhamis. Muke yi muku tun yanzu barka da sallah, da fatan insha Allah sallah nan zata zo a yi ta cikin lafiya, cikin zaman lafiya, cikin kwanciyar hankali, kuma Allah ya ba kowa ikon yin sallah. Ga wanda ba su da ikon yin sallah, muke kiran duka masu yin layya da kar ku manta, ƴan uwa wanda Allah bai hore musu ba yin layya, kuma rabon nama sadaka ne, ba exchange ba ne a kai ma mai kuɗi katuwar cinya, talaka shi kuma a ɗan kai mishi wata tsoka biyu ko uku, a'a.
Wannan sallah rabon nama kamata ya a ce sadaka ne, talakawa su suka yi samu mai yawa, ba exchange ba da ake yi tsakanin masu kuɗi. Benin mun gani su ma kenan sun kafa sabon gouvernement wanda ta kumshi minister 24. A cikin ministrorin nan, kamar yadda kuke gani, babu premier minister. Tsarin Benin haka ne, ba premier minister suke ba, vice president suke da, kuma vice president ita ce macen nan wanda suka yi kamfani tare da ita da Wadagni, kuma ita ce vice president kin lokacin ma da Patrice Talon da yi na shekara 10, ita ce aka zaɓa, ita ce za ta ci gaba da riƙe makaminta. Sabuwar gouvernement na Benin muke fatan insha Allah ya zamanto gouvernement ce, tunda gata nan yawancin ta dai kam zan mu ce mutane ne sabon jini masu experience. Muke fata wanda za su ƙarfafa alaƙa, su bunƙasa ƙasansu, kuma su ƙarfafa alaƙa tsakanin su da ƙasashe makwabta, musamman ma mu Niger direct abin da ya shahe mu tsakanin mu da su. Niger kuma abu mai mahimmanci idan mun dawo cikin gida, ministan kasuwanci, hukuma ta hito da doka na cewa an hana dukkan wasu ofishi, dukkan wani saye-saye wanda ya shayi hukuma, an hana shi gaba ɗaya a sayo kayayyaki daga ƙasashen waje. In dai kayayyakin nan ana yin su a Niger, akwai kamfani na Niger da yake yin shi. Wannan cikin doka ce na bunƙasa arziki. Kuɗin mu zai zamanto, tun da miliyarkan kuɗi ne hukuma take kashewa na sayan kayayyaki ko ma menene, a ce yanzu an hana sayan wannan abun daga ƙasan waje in dai akwai shi a cikin Niger. To gaskiya wannan amma mataki ne mai matuƙar muhimmanci ga hukuma ta mu ta Niger. Muke fatan kuma za a yi mu'amalan cikin adalci, ba wasu su riƙa kewayewa ba a ɓoye suna saya. Bunƙasa arziki dole sai mun kama ma 'yan kasuwanmu na cikin gida, kayan da ake yi a cikin gida, wai ba ma 'yan kasuwa da suke kaya daga waje ba su sayar, a'a, abubuwan da ake kirkira su a cikin gida, ko na aikin biro, ko na abinci, ko na decoration, ko ma menene, hukuma ta ce in dai ana yin shi a cikin Niger, to an hana duka wasu ofishi wanda na hukuma ne ko kuma wasu ofishi wanda ake ɗaga musu kafa daga hukuma su saye shi daga ƙasashen waje. Idan muka yi maganar Prime Minister da tawagan AES da suka tafi taron bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin. Bayan mun gani ya yi magana shi shugaban ƙasar Benin sabo na cewa ƙofar Benin a buɗe take, kuma za su yi aiki don ƙarfafa alaƙa tsakanin Benin da ƙasashen makwabta. Ya ce musamman ma makwabtanmu kenan, ya yi maganan Benin da Niger, abu kuma da ya shahi AES. Sai Prime Minister namu na Niger daga Benin kafin su bar ƙasan ya yi magana, kuma yana tare da ministorin AES, ya ce abun da Benin ta yi, shi sabon shugaban ƙasan suka yi da suka aika invitation ga ƙasashen AES, wannan sai AES suka gani na cewa abu ne na ayaba, kuma shugabannin AES sai suka ba ministorin mu dama da babban tawagan su don su ta yi a wannan taron. Firayim Minista Ali Lamine Zeine ya ce wannan abun da sabon hukuma ta Benin ta yi abu ne mai mahimmanci don a kawo haɗin kai tsakanin ƙasashe. Ya ce a cikin hidabin shi kan sabon shugaban ƙasa ya ce za a yi mu'amala, za a yi hulɗa don a tabbatar da mu'amala ta dawo kuma don a kare tsaro. Yanzu a nan da farko cikin kawai kwana ɗaya da rabi na mu'amala da ta faru tsakanin Niger da Benin kuma da AES da Benin, muna iya cewa bishara ne. Alamu dai na farko sun nuna na cewa alamu ne masu kyau. Sai muke fatan insha Allah a ɗore a haka. Nake fatan insha Allah hukumar Benin za ta yi aiki da gaske don ƙarfafa alaƙa kuma don dawo da yardan da ta bace a lokacin Patrice Talon, don mu kama hannu da hannu gaba ɗaya insha Allah mu ci gaba da gyaran ƙasarmu da tsaron ƙasarmu. Kullum a tare ne za mu bunƙasa arzikinmu kuma za mu kare ƙasashenmu don amfanin 'yan ƙasa da ƙasashenmu. A ƙarshe daga Senegal, Usman Sonko yana iya zama shine kin Assemblée daga gobe ranar Talata. Yau Litinin kinnan Assemblée sun kirayi taro na gaugawa a sababin cewa shugaban Assemblée ya yi murabus, ya je da kanshi, ba wai tsige shi aka yi ba, ya je da kanshi ya rubuta ya ce ya ajiye, ba zai zamanto kin Assemblée ba. To a haka ya buɗe dama na Usman Sonko da ya dawo, tunda Usman Sonko député ne, amma da aka yi mishi mukamin Premier Minister sai ya aje. To a dokan Senegal, idan ka aje ka zaman ka député dan ka riƙe wani mukami na ƙasa, kana da dama in ka aje wancan mukamin na ƙasa ka dawo ka koma député. To wannan daman ita ce zata ba Usman Sonko ya dawo a matsayin shi député. Usman Sonko, Pastef kin shi su ne suke da babban adadi a majalisar Senegal, Assembly kinsu kenan. Idan sun yi zaɓe wa zai zama shugaban Assemblée Nationale, akwai chance babba na cewa Usman Sonko zai zamanto president kin Assemblée, president kin Assemblée, president kin majalisi Babban matsala ne ga shugaban ƙasa idan shugaban ƙasa ba ya jin magana kamar Diomaye Faye. Ƙarshen labarinmu na yau kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai.
To alhamdulillah, ina kuke masu bibiyar mu? Da fatan kun ji daɗin wannan labari, kuma kamar yadda muka gaya muku labaran suna da yawa. Kuma wannan fa somin taɓi ne. Eh, da haka ku gyara zama, mun fara muku daga wato mai daɗi sai mafi daɗi sai wanda ya fi daɗi sai wanda ya fi kowanne daɗi. Da haka haka za mu tafi abin har mu je zuwa ƙarshe. Da haka na tabbata kun ji daɗin wannan labaru, musamman 'yan uwanmu 'yan Nijar, da irin update da muka kawo muku wanda suka shafi Nijar, da kuma irin alaƙar da Nijar ke ƙara yi tsakaninta da wasu ƙasashe, da kuma yadda Nijar ke ci gaba da bunƙasa kanta. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, wannan na farko kenan, bari mu je kuma kashi na biyu, shi kuma mu ji menene watan update a kai. Da haka kar a manta da yi mana sharing, a yi mana liking domin saƙon ya je duk inda muke so ya kai. Da haka mu je zuwa kashi na biyu shi ma domin ku gani, ku ji da kunnenku, ku ba mu kuma ra'ayinku a comment section. Mun gode. Kada fa ku yi shiru fa, muna buƙatar mu ganin ra'ayinku a comment section, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwan ci gaba da kawo muku waɗannan update masu zafi-zafi. Mun gode, mu je zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Zancen hari da aka yi a Kirtaci na sojawanmu da ake zancen sojawa 10 sun mutu kuma an kama wasu wanda har bidiyon su ya fito. Amma da farko ku kalli bidiyon sojawanmu da aka kama, daga baya mu da aka kama ko hotunan su. Ba da wani abu bane don a haka ne kuna jiran ku ga bidiyo ban sa ba, to ba zan sa ba. Ba da wani abu bane don cewa idan na sa bidiyon sojawanmu da aka kama na tallafa ma 'yan ta'adda ne. Idan na sa bidiyon sojawanmu da aka kama ko hotunan su na tada hankalin famin su. Idan na sa bidiyon sojawan da aka kama, su kansu hukuma wanda suke ƙoƙari ta wata hanya su samu su san yadda za su bi a saki wa'innan sojawan ko su tsirar da su, kaman na yi shishshigi cikin harkan tsaron ƙasa. Yaɗa bidiyoyika na sojawanmu wanda aka ko aka kashe an kai wani hari ko an kama su baya kawo gyara cikin wani tsaro. In miliyan dubu nawa suka gani bidiyo na dan na sa hoto ko bidiyo na sojawa wanda aka kama, ban tunanin abun nan zai kawo mana gyara ko kuma ya zamanto wai yawan kallon da aka yi ma bidiyo na shine zai sa a saki wa'innan sojawan ko kuma a ceto su. Muna iya magana a bisa ko me ya faru a cikin ƙasarmu Nijar na tsaro don mu tantauna, don mu kai kukanmu ga hukuma, mu kirayi hukuma a ƙara ƙarfafa tsaro. Muna iya yin magana da sunan 'yan ƙasa a kawo haɗin kai don mu tabbatar da cewa tsaro ya zo a cikin ƙasarmu Nijar. Amma yaɗa bidiyo da fotuna na sojawa ko an kashe su ko kuma an kama su propaganda ce muke yi ma 'yan ta'adda. Hadafin 'yan ta'adda kullum shine na cewa su sa firgita a cikin zukatanmu, shine na cewa su nuna ma duniya na cewa sojawanmu sun kasa. Shine kuma abun da maƙiya suke yi yau. Akwai wasu 'yan siyasa wanda sun je sun haɗa kai da Turawa, suna so su ma su riƙa nuna su ce ga sunan manyan sojawanmu sun bar matasan sojawa a cikin daji babu tsaro, a lokacin duka wani abun ba haka ba ne. Cikin yaƙi ne muke ƙarara Nijar mu duka mun sani, kuma cikin yaƙi dole ne akwai casualties, dole ne kenan akwai wani lokaci wanda za a zambaci sojawanmu a kai musu hari ko a kashe wasu ko a kama wasu. Yanzu yaushe rabo da ku ji an mace an kama sojawanmu na Nijar? Shine zan mu diba tun zuwan CNSP kan ma mu yi magana wai zancen baya. Amma in kun diba majoritan aikin sojawanmu a cikin daji, zan mu ce a kashi 90 su ne suke nasara. Kashi 10 zambata da ake mana a zo a ji ma wasu ciwo, amma gaskiya abu sojawa suna ƙoƙari kenan kan mu riƙa karya musu gwiwa wai mu riƙa yaɗa wasu bidiyoyi kansu idan an kama su. Sojawanmu nan da aka kama na Garde Nationale muke fatan insha Allah a samu hanyar da aka yi don su hito, kuma wanda suka rasu a wannan harin da aka kai muke yi musu addu'an rahama, kuma muke fatan ya cewa jinin su bai zube a banza ba, sai an ci fansan su.
A wannan kenan, da fatan shi ma kun ji daɗin wannan rahoto Duk da dai ba mu kawo muku shi duka ba, amma dai mun kawo muku abu mafi muhimmanci da ya kamata ku ji a cikin wannan rahoto. Shi ne na cewa a yi hattara wato da yaɗa ainihin bidiyo na irin ta'addancin da aka yi wa sojawa na Nijar da ma sauran sojawa na ƙasashe namu gabaki ɗaya. Kamar yadda kuka ji, wato shi wannan ɗan gwagwarmaya Malam Abubakar Mara ya yi bayani cewa hakan kamar taimakawa 'yan ta'adda ne wajen cimma burinsu, ana taya su yaɗa wato kamar manufansu ne. Sannan kuma hakan zai ƙara tayar da hankalin iyalai da 'yan uwa da abokan arziki, kuma zai ƙara kashe ma wasu sojawan wato jiki da ƙarfin gwiwa da ƙwazo wajen ci gaba da tunkaran wato haɗari irin wannan. Kuma zai zama kamar katsalandan ne a harkar tsaro, zai zama wato kaman wato mutum yana yin abun da ba shi aka sa shi ba. Da haka da fatan za mu kula kuma za mu kiyaye, za mu girmama abin da ya shafi harka na hukuma baki ɗaya. A kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka ce, za mu je update na gaba, wanda shine update na uku daga cikin update guda wato huɗu zafafa da muka muku alƙawarin kawo muku su, inda yanzu mun kawo guda biyu, saura ku bi mu a cikin wato na uku, wanda shine za mu sake muku shi. Ku gyara zama domin za ku ji daɗin shi ma. Kada manta da mana dai sharing, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a cikin comment section. Mun gode, shi ma mu je zuwa. A kafin nan kuma ɗan bayanin da ya kamata mu ƙare akan wannan shine, shi wannan wato labaru ne wanda suka shafi Afirka da kuma ƙasashen Turawa, inda wannan abun yana da muhimmanci sosai. Lallai yana da muhimmanci mu gyara zama domin ji da ganin yadda za ta kaya. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Laya alheri ya kai. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna laya, alheri ya kai muku. Harbe-harbe a ofishin shugaban ƙasar Amurka, wasu sun ce an nemi a kashe shi ne, ko kuma dai kawai wani ne ya je harbi a kusan wurin. Sannan kuma ƙasar Rasha ta je ta fara ma ƙasar Ukraine kaca-kaca bayan Ukraine ta tsokane ta. Yaƙin ƙasar Iran da Amurka suna neman su sasanta su gani su kawo ƙarshen yaƙi. Sannan kuma wani labari to na cewa sababin wai tsige Firayim Ministan Senegal Usman Sonko akwai cewa ne ya nemi. Da farko dai, amma idan kuna tuna da aka yi wasan ƙwallo na ƙarshe a kofin Coupe d'Afrique kenan da aka kama wasu supporter na Senegal, alhamdulillah su duka guda 15 an sake su, wai cewa cikin rangwame ne wanda sarkin Morocco ya yi kafin sallah, su ma suna ciki wanda aka sake su. Amma yana shari'a yana gaskiya, mu dai huce zancen Senegal. Bayan an tsige Firayim Ministan shi, yanzu kawai kwana 2 kenan, akwai manya-manyan ma'aikata na Senegal su ma suna nan suna cewa sun aje takardunsu, ba za su yi aiki da hukuman Bassirou Diomaye Faye ba, suna goya ma Sonko baya. Har sai muka gani ma zaɓen da parti politique Usman Sonko da ya kamata a ce za a yi shi ranar 6 ga wata mai kamawa, wanda suna neman su sa wani sabon shugaba, tun da shi in yana premier minister ba zai sabon shugabanci ba. Yanzu sun dawo, tun da an tsige shi daga prime minister, an cire takarar duka wani, sun tsaye da Usman Sonko shi kadai, tun da partin shi ne, shi kadai ne za su sake zaɓa a takarar yayi shugabancin partin su wanda za ta jagoranci zaɓen su a assembly kuma da zaɓen su nan da shekara 2 na shugaban ƙasa. Tuhuman da ake yi ma shugaban ƙasar Senegal na cewa a cikin sababi da yawa, amma cikin sababi kuma mai ƙarfi wai da ya sa ma ya tsige Usman Sonko shine na cewa Usman Sonko ya nemi ya aika jiragen yaƙi don su kama ma Mali cikin wannan yaƙi da take da ta'addanci. To wai shi shugaban ƙasar Senegal sai ya ga kamar kenan prime minister yana ba da wannan decision kin kenan kamar zai ma nuna da cewa ya yi ƙarfin shi ne, ya yi shi pouvoir a bisa tahiyan shugabancin ƙasa, abin da ya sa cikin sababubukan da suka sa ya ma tsige wannan prime minister na Usman Sonko. Idan abu ne ya tabbata na cewa kenan Diomaye Faye ya ƙara nuna da cewa shi yanzu ba ta Afirka yake ba, ta uwayen gidan shi yake. Jiya ranar 23 ga wannan wata, a daidai shiga White House, wani ya je ya buɗe bindiga ya fara harbin sojawan da suke tsaron kofan White House. A lokacin wasu 'yan rahoto suna ma cikin rahoto da suka ji bindigogi kai tsaye, amma masu tsaron White House sai suka rufe, babu shiga babu hita a awowi da yawa. Kuma a lokacin shugaban ƙasar Amurka yana cikin White House. Ku ba fa haɗarin abu inda yake. Bayan shi da awoyi labari ya hito na cewa Sojawa ko mu ce service secret na tsaron White House shikenan sun kashe shi mutumin da ya so ya kai wannan harin a White House. Ya zo ne ya shiga har ya isa ofishin shugaban ƙasa, wani ya aiko shi ne, an dai kashe shi kenan, babu wani dogon bayani. Amma ku diba dan Allah yanzu duniya da take faruwa, idan muna diba wasu har-hare da ake kaiwa a ƙasashenmu. Nan da wani wata ɗaya da ya wuce, idan kuna tune, cikin falo, cikin salle babba wanda shi shugaban ƙasar Amurka da manyan ma'aikata da manyan baƙi da 'yan jarida suna wani taron su na cin abinci da suke kowace shekara, aka buɗe wuta. Yanzu kuma gashi nan bayan wasu 'yan satuttuka abin ya zo ya sake faruwa a fadar shugaban ƙasar Amurka, gari da wuri da ya kamata a ce a cikin duka duniya ya fi kwanciyar hankali, amma ku gani haɗari. Muke fatan zama lahiya a ko'ina. Daga ƙasar Rasha, Ukraine cikin wannan satin ta kai hari guda biyu, hari ta kai shi a cikin Moscow inda har ya kashe wasu mutane, sannan kuma hari wanda Ukraine ta kai shekaran jiya, wanda shine ma ya fi ɓata ma sojawan Rasha rai da shi shugaban ƙasar Rasha, shine na cewa Ukraine ta kai hari a wurin baccin ɗalibai, makaranta wanda tana da wurin bacci na ɗalibai. Ukraine ta kai hari, ana zancen hamma akwai ɗaliban wanda suka rasa rayuwarsu. Cikin daren jiya Rasha sai ta maida da hare-hare a cikin babban birnin Ukraine, a Kiev kenan, kuma wurare ne daban. Har wasu hayaƙi da gobara suka tashi na cewa Rasha ta ce duka inda ta halba wurare ne na sojawa, bata halbi wuraren inda akwai mutane civil ba. Ukraine ita kuma, kamar yadda suka saba shekara 4 da ya wuce, sun yi to suna ta koke-koke. Mutane sun gani ƙarfin hare-haren da Rasha ta kai ma Ukraine, sai wasu suke tambaya me ya hana Vladimir Putin wannan shekara 4 da ya ta wuce ya yi ma Ukraine kaca-kaca ya ci yaƙi, ya bari har suna kawo mushi hare-hare a cikin Moscow? Ƙarfin diplomasiya da ƙarfin media, nan da nan sai Rasha ta gayyato 'yan jarida fiye da 50 wanda suke aiki a ciki na ƙasashe kuma daban-daban, na gidan yaɗa labaru daban-daban na duniya, ta kai su wurin nan da aka kai ma ɗalibai hari, ta ce don su zo su gani abin da Ukraine ta yi kenan. Idan Rasha ta maida musu, ba mutane za su yi to su riƙa wasu maganganu ba. Yaƙi ana yin shi a cikin hili, kuma yaƙi ana yin shi a cikin media, abin da muke kira mu ma mu san yadda muka ƙarfafa yaƙin mu médiatique. Daga yaƙin Iran da maƙiyan addini da maƙiyan gaskiya, bayani ya hito daga ofishin shugaban ƙasar Amurka, ya ce bayan sun yi meeting tare da shugabannin ƙasashe, musamman ma irin su Saudiya, Qatar, Emirate, Turkiya, Egypt da shi Netanyahu, ya ce kamar yanzu dai kwan akwai alaman wai cewa zancen zaman lafiya zai zo, zancen ƙarshen yaƙi zai zo, za su tattauna. Ya ce a cikin shuruɗin har akwai na cewa Amurka ba za ta kai hari ba, sannan kuma Iran za ta buɗe Hormuz ba ma tare da tana amsa kuɗi ba. Zancen buɗe Hormuz kin nan ne kullum matsala. Tunda Iran ta ce za ta buɗe, amma jiragen ruwan da za su riƙa hucewa sai sun riƙa biyan ta kuɗi, wasu har suka ce miliyan 2 a kowane jirgin ruwa da zai riƙa hucewa babba mai ɗaukan mai ko gas. Shi kuma Amurka da su suna ta yawo, wasu suka ce a Iran ta buɗe, babu zancen wai a ba su kuɗi. Matsala ta biyu shine na cewa Amurka tana so Iran ta sallama uranium kinta da take da ita, kuma Iran ta ce wannan abun babu shi. Wannan bambanci biyu shine har yanzu suke kawo cikas. Ƙarshen labarinmu na yau daga duka duniya gaba ɗaya, muke fatan zaman lafiya.
A wannan kenan, kun ga a taƙaitan taƙaitawa wannan labari, na san kun ji daɗin shi ƙwarai. Duba da yadda ya tsaya bayani dalla-dalla a kan shi, ya kuma fiffito da abubuwan da ake fafatawa tun daga nan cikin Afirka har zuwa inda ya tsallaka can ƙasashen Turawa. Har da irin abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, wato ta tsakiya, inda za ku ji irin ƙudurorin wato Amerika a kan Iran da kuma ƙudurorin Iran ɗin a kan Amerika. Inda a koyaushe in kuka lura, ita Amerika wannan fannin takan yi ƙoƙari ta kawo wasu abubuwa wanda suke wato na son zuciya da kuma zalunci wato da babakere, inda kuma ita Iran ta ce sam hakan fa ba zai yiwu ba. To abin da ya kamata a halin yanzu shine lallai yana da kyau sauran ƙasashenmu musamman na Afirka su yi koyi da halin Iran wajen tsayawa da ƙafarta, wajen kuma jajircewa kan muradunsu, komin wuya komin daɗi, abin da ya kamata kenan. Kamar yadda yanzu muke ganin wato haɗin gwiwan ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina Faso suna ƙoƙarin kamanta iya gwargwadon abin da za su iya saboda Ko ba komi ƙarfinsu bai kai a ce sun kai Iran ƙarfi ba ta ɓangaren kimiyya, makamai da sauran dai abubuwa na ci gaba. To amma alhamdulillah muna gani yadda suke ƙoƙarin kamantawa, suke ƙoƙarin tsayawa da ƙafarsu, kuma suke jajircewa, suke fidda tsoro akan dukkanin wanda zai zo ya zalunta musu ko ya zalunta ma ƙasarsu. Inda ƙasashen Afirka za su ɗauki irin wannan turba, to lallai za su ƙwaci 'yancin kansu kuma za a zauna lafiya. Ya zama shi kanshi azzalumi mai son ya zalunce ka, duk ta inda ya taɓa ka, duk ta inda zai ƙoƙarin kawo maka farmaki ta abin da kai baka yarda da shi ba, to kar ka sake ka miƙa masa wuya. Duk abin da zai ma faru sai dai ya faru, amma kar ka miƙa masa wuya. Saboda rashin wannan miƙa wuyan da wannan tirjiyan, to zai zama ko da sun fi ka ƙarfi sun zo sun zalunce ka ta wani ɓangaren, to su ma fa kar ka manta wannan abun dole sai ya taɓa su ma, sai sun ji a jikinsu. Kuma matuƙar aka ce yau sun yi a can ba su samu abin da suke buƙata ba, yau sun yi a can ba su samu abin da suke buƙata, to dole fa za su daina. Idan ma ba su daina ba, wannan abun zai ƙara sa wato ƙasashe su ƙara haɗe kansu wajen su ga sun tunkari maƙiyansu. Kuma duk ƙarfin maƙiyi, in dai aka ce shi kaɗai ne, abokan fafatawa sun fi shi, wato lallai wataran za a wayi gari sun kai shi ƙasa. Wannan kenan ɗan sharhin da za mu yi akan wannan rahoto na uku. Da haka za mu je na huɗu, wanda shine na ƙarshe, inda daga nan kuma za mu shiga bayanai cikin jaridu, nan ma mu tsuntsunto muku abubuwan da muke ɗauke da su masu muhimmanci, wanda su ma abun a tsaya a kalla ne a saurara, sannan kuma shi ma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section a kan shi. Muna muku fatan alkhairi, ku mana sharing, ku mana sharing, ku mana sharing, ku mana like. Mun gode. Da haka mu je zuwa karo na gaba, shi kuma mu ga menene abun da ya ƙunsa. Amma kafin nan, ɗan ƙarin bayanin da za mu yi shine wannan wato update ya shafi bayani akan wato alƙawarin da sabon shugaban ƙasar Benin ya yi ga haɗin gwiwan AES, ma'ana Mali, Nijar, Burkina Faso. To wannan za mu ji menene cikakken bayani na alƙawarin da ya yi a tsakanin shi da su. Duba da cewa in ba ku manta ba, ƙasar Nijar, Burkina Faso da Mali wato suna daga cikin ƙasashen da ake mulkin dimokuraɗiyya kuma ƙarƙashin mulkin farar hula, inda daga baya waɗannan ƙasashen suka yi ƙoƙarin ƙwatan ma kansu 'yancin kansu, suka tsaya da ƙafansu, suka haɗe kuma kansu wajen yin sabuwar wata tafiya wanda take kuma a ƙarƙashin soja. Inda wannan dalili yana daga cikin abin da ya sa aka samu tsami, wato aka samu rashin daidaito tsakanin sauran ƙungiyoyi da suke tare da su, wato ƙungiya na ECOWAS, wato haɗin kan ko haɗewar wato ƙasashen yammacin Afirka, wanda sun kai ƙasashe sama da goma sha wajen 11 zuwa abin da ya gaba da haka, inda ficewan waɗannan ƙasashe guda uku daga wannan haɗin kai na ECOWAS ya ja aka samu wani ɗan tangarɗa tsakaninsu da kuma saɓani wanda dai ake ta fafatawa har yanzu, sai dai a ce abu kawai ya yi sauƙi. To amma duba da kyakkyawan mulki da kuma jajircewa da tsayawansu da kyakkyawan alaƙa, to wannan wato saɓani da yake tsakanin ECOWAS da su waɗannan haɗin kan AES ɗin, kullum ana ta ƙara ganin abun yana ta ƙara yin ƙasa. Saboda mene? Sun iya tafiyar da mulki kuma suna tafiyar da mulki irin yadda ya kamata, fiye da wato yadda su ECOWAS ɗin ma suke tunani, fiye da yadda duniya take tsammani. Yana daga cikin kuma dalilan da ya sa suka ware kansu daga ita wannan tafiya na ECOWAS ɗin shine duba da cewa a zahirance a haka ana ganin ƙungiyoyi ne wanda suke masu zaman kansu, suna ji da kansu da matsalolin kansu, suna kawo ma kansu mafita a zahiri, amma kuma a baɗini abin ba haka yake tafiya ba. A baɗini watan kamar wata ƙungiya ne ko ce wani ƙungiyoyi ne wanda su wannan ECOWAS ɗin kawai wanda ake juya su daga sama, wato suna bin muradun Turawa ne, inda Turawa suna amfani da su wajen yin duk abin da suka ga dama wa Afirka da 'yan Afirka baki ɗaya. Inda waɗannan ƙasashe haɗin gwiwar AES ɗin suka ga cewa kai, su fa ba za su tabbata haka ba cikin biyayya wa Turawa da yi musu abin da suke so, wannan ƙasƙanci ne, dole su ƙwato kansu 'yanci kamar yadda a zahirance suna da 'yanci. To dole ne fa ya zamto wannan 'yancin ya tabbata na gaskiya, ba wai kawai wato a baki ba wanda yake ba na gaskiya ba. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa suka yi ƙoƙarin ficewa daga wannan tafiya na ECOWAS, suka yi ƙoƙarin ƙarfafa kansu kuma suke kan hakan a halin yanzu. Don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin Irin alaƙar da ke ƙoƙarin ƙara sabuntuwa da kuma menene alƙawarin da sabon shugaban ƙasa wanda aka naɗa shi wato a jiya kenan da ya yi wa wato waɗannan ƙungiya na ECOWAS, yanayin tafiya yadda su tafiyar da al'amura da shi. Muna muku fatan alkhairi, kada a manta da yi mana sharing, sannan kuma a mana liking, sannan ku ci gaba da faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu je zuwa sauraron wannan bidiyo.
Fatan kuna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Benin yau ranar 20 ga wannan wata na Mayu sun yi sabon shugaban ƙasa. A hidabin shi ya yi alƙawarin gyara alaƙa da ƙasashen makwabta, ana maganar Nijar da Burkina musamman, da ƙasashen Sahel, da kuma babban tawaga daga Nijar da ƙasashen AES da suka halarci wannan taron. Ku zo mu gani abubuwan da suka faru a bikin. To, ikon da Patrice Talon ya gama bayan shekara 10 yana mulkin Benin, sabon shugaban ƙasansu kuma da sabon constitution, sabon kundin tafiya, zai zamanto cewa zai yi mulki ne na shekara 7. Romuald Wadagni shine yanzu sabon shugaban ƙasan Benin, da mataimakiyar shi wanda ita ce kuma ta yi shekara 10 mataimakiyar shugaban ƙasan Benin Patrice Talon a lokacin. Sabuwan tafiya. Babban tawaga daga Niger wanda ya jagorance ta Prime Minister Ali Lamine Zeine ya tahi a wannan biki na rantsar da shugaban ƙasar Benin sabo, sannan kuma tawaga daga Mali wanda ya jagorance ta ministan harkokin wajen su Abdoulaye Diop, haka su ma daga Burkina Faso ministan harkokin wajen su shine ya je ya halarci wannan abun. Wannan risala ce mai kyau daga ƙasashen AES na cewa ban mu faɗa da kowa, kuma ƙofofin mu a buɗe suke don mu yi mu'amala musamman ma da makwabta, mu ci gaba da yaƙi da ta'addancin da ya addabe mu, kuma mu gyara ƙasashen mu tare. Bayan mun gani cikin ceremony, cikin biki, sabon shugaban ƙasan Benin ya yi bankwana da tsohon shugaban ƙasan Benin. A babban bikin da aka yi, cikin hidabin shi shugaban ƙasan Benin sabo kenan Romuald Wadagni ya yi gaisuwa ga duka wanda suka zo, sannan kuma abu ne normal da yake tafiyan ƙasan shi, ya yi ma 'yan ƙasa alkawali na cewa ƙasansu Benin tana bisa kan hanyar ci gaba, tana bisa kan hanyar bunƙasa arziki. Amma ya ce bunƙasa arziki ba zai tabbata ba, ko kuma ba za su yarda da cewa suna da bunƙasa arziki sai abin ya isa ma kowa da kowa. Misali, ya ce kowane mutum, kowane famille ya zamanto cewa lokacin da za su kai ɗiyansu lakwal ba su da damuwa. Manoma lokacin da za su ɗauki kayansu su kai wani wuri suna bin hanyoyi masu kyau don a ya sauƙaƙa musu kasuwancinsu. Ya zamanto cewa kuma da matasa suna da hanyoyi a ɗauke su aiki ko kuma su yi kasuwancinsu. Anan ya yi alkawali ga matasan, ga mata, ga manoma, ga hamma sojawa na cewa duka zai yi matuƙar ƙoƙarin shi a take shugaban ƙasan Benin don ya ƙarfafa tsaro, ci gaba, zama lafiya, haɗin kai da bunƙasa arziki. Cikin alƙawalin da ya ma 'yan ƙasan shi kenan, har ya kira mutane wanda suke diaspora na Benin, tun da lokacin Patrice Talon ya ƙuntata ma mutane, musamman ma wanda suke ƙalubalantan shi, wanda suke waje ba su ma son sauka Benin. A wannan sabuwar tahiya ta Romuald Wadagni, a hidabin shi ya nuna da cewa shi dai kam yana gayyatan duka 'yan Benin da su zo su zamna da a yi aiki tare su bunƙasa ƙasansu. Abin da ya shahi ƙasashen waje, ya fara daga ƙasashen makwabta da farko, kuma ya yi ma magana musamman ma duka in ya yi magana yana cewa sous-région, kuma sai ya ƙara ma magana na cewa le pays voisin. A cikin ƙwaƙwalwan shi yana magana musamman Burkina Faso da Niger, tunda a ƙasashen mu na AES wannan ƙasan guda biyu, Burkina Faso da Niger, mu ne muke da frontier da Benin. Ya ce ya yi alkawali na cewa Benin zai zamanto ƙofofinta a buɗe suke don a zamna a sasanta, don a yaƙi ta'addanci tare. Ya ce kuma don ƙasashe na makwabta a sa hannu cikin hannu don mu dawo da bunƙasa arziki da ci gaba kuma da hulɗa mai kyau wanda aka saba da ita a wannan ƙasashen. Ya kira kuma ƙasashen sous-région gaba ɗaya kenan na Afirka tamu ta yamma na cewa haka a sa hannu cikin hannu don a yaƙi da ta'addanci don a bunƙasa ƙasa. Ya kira kuma partenaire africain kenan, ƙasashe na nesa da sauran ƙasashe ma na wajen duniya, na cewa Benin kullum zata girmama magananta na cewa duka wanda ya zo in aka sa wasu yarjejeniya, Benin zata riƙe wannan yarjejeniya ta mutunta ta. Kuma ne Benin ya ce tana nan a sauraron duka wanda za su zo don a yi aiki tare. Hidabi ne mai mahimmanci musamman ma a harkar diplomasiya da ya anan. Abin da ya shahi musamman ma alaƙar mu Niger da Benin da take faruwa, mun gani Fiye da kusan yanzu shekara 3, zan mu ce kusan shekara 3 frontière a tun da zuwa hukumar CNSP, mun gani da cewa matsaloli da yawa daga gefen Patrice Talon, tun da gaskiya ya so ya kawo mana yaƙi kuma yana shirya 'yan ta'adda a Benin don su zo su yaƙi Nijar. Muke fatan da wannan sabon shugaban ƙasan, kuma wannan ziyara na cewa Prime Minister ne da kanshi ya tayi, ana iya aika minista harkokin waje kamar Mali da Burkina Faso, amma Nijar sai ya zamanto cewa Prime Minister ne da kanshi ya tahi ya je ya halarci wannan taron. To risala ce mai ƙarfi ga su 'yan ƙasar Benin, kuma muke fatan daga gefen su su ma za su nemi su gyara duka harkoki don ya zamanto cewa an buɗe kasuwanci tsakanin Benin da Niger, an buɗe frontière, an buɗe hulɗa, kuma sojawan Faransa suna ƙasan su, amma su nisance mu daga duka wani abu wanda zai zo, tun da babban matsalar rashin buɗe frontière tsakanin Benin da Niger ita ce matsalar tsaro, wanda mu daga Niger mun san da cewa ana yi mana kula-kula. Muke fatan wannan shugaban ƙasan zai nemi ya gyara alaƙa da a dawo da hulɗa mai kyau, musamman ma yanzu da muka gani harkar man fetur, Niger da ƙasar China an sa cewa yarjejeniya ta dawo, kuma dole bututun mai ya bi ta Benin alal aƙalla a yanzu. Kenan muke fatan gyaran alaƙa da buɗe frontière da dawon hulɗa da confiance, kuma da musamman ma wajen harkar tsaro, haka da Benin da Burkina Faso kuma da sauran ƙasashe. Abin da ya jayo hankali na na mutunci, mutanen Benin kullum sun san girmama mutum, su al'adunsu ne. Ko me matsalar mu na diplomasiya, amma abin da baku sani ba, 'yan Benin suna da al'adu na ba babbar girma sosai. Da aka ƙare wannan rantsar da shugaban ƙasar Benin, sai ya zamanto duka da tawaga ko na Benin, manyan ma'aikata da sojawa ko kuma baƙi da suka zo suka tadda shugaban ƙasan bisa, suka gaida shi, suka yi mishi amma félicitation. Amma mutanen wanda shi président ne da kanshi ya sabko ya je ya gaida su, su ne tsahin shugaban ƙasa kuma da wasu tsahin kenan membre na assemblée, kamar lattijawansu na tafiyansu. Akwai Soglo yana nan a zamna kamar yadda kuka gani, akwai Yayi Boni, shugaban ƙasa Wadagni shine da kanshi ya sabka ya je gaida su. Cikin al'adu ne, in kun sani na Benin, ba zai ba ku mamaki ba na cewa duk girmanka, duk makaminka, kana girmama na bisa, kuma al'adu ne na na Afirka. An rantsar da sabon shugaban ƙasa, sabuwar tafiya za a tahi da ita yanzu a ƙasar Benin. Muke fatan mu ga sabon canji da gaske, muke fatan mu gani ci gaba, muke fatan mu gani buɗe frontière tsakanin Benin da Niger. Muke fatan mu gani cewa duka kula-kulan da ake kawo mana daga hanyar Benin ta tsaya, ta ƙare. Shugaban ƙasansu zai tabbatar da cewa wani tashin hankali ba zai shigo daga Benin ba. Mu ma daga wajen mu kuma muke fatan mu ƙara sama zuciyarmu cikin ruwan sanyi don mu dawo da mu'amala ta hulɗa da ci gaba tsakanin ƙasashen biyu. Kullum gyaran alaƙa tsakaninka da maƙwabta shine mafi alheri. Sabon shugaban ƙasa.
To alhamdulillah, masha Allah, kamar yadda dai muke gani muka alƙawari, to mun cika alƙawari. Wannan shine wato rahoto na huɗu daga cikin jerin zafafan rahotanni da muka ce za mu kawo muku, inda kuma kowane ma da yaƙini kun ji daɗin kallo da kuma yadda ta kasance. To abin da ya rage yanzu shine abu na ƙarshe, inda za mu leƙa ɓangaren jaridu, su ma mu je mu samu wasu irin rahotanni ne muke ɗauke da su wanda suke masu ƙayatarwa, tun daga kan ɓangaren wato ƙasa ta Nijar, Burkina Faso, Mali, Nijeriya da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya, mu ga wani irin ci gaba aka samu, musamman a irin wannan lokaci da ake faman hada-hadan sallah, ɓangaren tsaro, ɓangaren ta'addanci, ɓangaren duka dai za mu leƙa mu ga me yake faruwa, kuma menene matakai da ake ɗauka, menene na ci gaba da aka samu, ko wane barazana ake fuskanta, wane ƙalubale ake fuskanta, wasu hanyoyi ake ƙoƙarin bi don magancewa. Ko ba wasu ra'ayi za ku saka mana a comment section don ganin an samu daidaito akan al'amuran baki ɗaya. A ci gaba da yi mana sharing, a danna mana liking, fartaji jama'a, mana liking sosai kuma a mana sharing. Mun gode, shi ma mu je zuwa. To masha Allah, kafin mu ƙarƙare da ku gaba ɗaya, bari mu fara da ɓangaren rahoton Najeriya, kana daga nan kuma sai mu dawo cikin Nijar ɗin da sauran ƙasashe. Idan muka duba ɗaya daga cikin jaridun Najeriya wacce ake kiranta da A Yau News, sun ruwaito cewa ɓangaren siyasa da ɗumi-ɗumi, bayan hukuncin kotu Jonathan zai girgiza zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa. Kafin mu karanto cikakken bayani, ya kamata ku fara sanin waye Jonathan ɗin. Wannan Jonathan shi ne shugaban ƙasa na Najeriya wanda aka yi shi tun kafin hawan wato shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari. Kuma shi ne shugaban ƙasan da wato a lokacin shi ne matsalar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa, ta ƙara lalacewa. Domin shi ne shugaban ƙasan da a zamanin shi ne aka fara samun rikicin wato ta'addanci na Boko Haram. Tun daga nan kuma shi kenan Najeriya ba ta ƙara zama lafiya ba, ta'addanci kala-kala ya dinga zuwa. Boko Haram, daga baya a zamanin Buhari aka samu 'yan bandit, har dai aka samu wasu wai Lakurawa sun shigo Najeriya, wanda ake cewa 'yan ta'addan a ɓangaren Mali, Nijar da can dai ɓangaren ne. Har aka samu ƙarin lalacewan wato ta'addanci, Boko Haram ɗin ta rabu gida biyu, aka samu ISWAP, kai da sauran dai ƙungiyoyin ta'addanci da dama. To tun daga zamaninsa ne. Wanda a tunanin da mutane suke yi shine lokacin da marigayi Janar Buhari ya sauka, abu na farko da zai fara yi shine ƙoƙarin kama wannan shugaban ƙasa, duba da sakaci da ya yi a wannan lokacin na taɓarɓarewan lamarin tsaro, wato na ta'addancin Boko Haram. Tunda ta kai a wannan lokacin ana ganin 'yan Boko Haram suna ta'addanci, amma duk abin da za su yi ba za a turo sojawa su ɗauki mataki a kansu ba. Ta kai ga sai dai ka ga sojojin suna fita idan sun ji labarin Boko Haram za su zo ta gefen inda suke, suna guduwa, suna maganin cewa kowa ya ta kan shi. Su a matsayinsu na sojawa ba a ba su izinin su yi harbi ba, kuma ba a ba su makamai ba. Inda abin ya lalace, don a wannan lokacin ni mai muku wannan magana ina daga cikin wato waɗanda suka yi rayuwa a garuruwan da suke fama da wannan masifa na Boko Haram. Ina rayuwa a wannan lokacin a wannan yankuna, mun ga masifa da tashin hankali kala-kala, mun ga yadda ake kashe mutane ta hanyar ɗana musu bom da kuma harbi na harbewa. Haka nan muka yi rayuwa a wannan gurin har abubuwan suka lafa. Allah dai ya kiyaye mu dai ba mu wuce a wannan lokacin ba. To wannan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa wanda yake da wannan tambari da babban laifi a kan shi, shi ne yanzu ake ganin cewa wai ya samu daman da zai wato fito a siyasa mai zuwa wacce za a gabatar da ita a Najeriya. Yanzu muna shekara ta 2026, to a shekara ta 2027 ne za a gabatar da siyasa mai zuwa. To wannan rahoto da za mu karanto zai yi bayani ne akan yadda wai har ya samu dama ake ganin cewa zai ƙara fitowa a wata jam'iyya daga cikin jam'iyyu ya ƙara neman takara. Dama wancan lokacin ya nemi takara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ne ya samu, to yanzu ma ana sa ran cewa a wannan jam'iyya zai fito. Amma bari mu karanta takaitaccen bayani da suka kawo, mu ji me suka ce. Daga Ayo News suka ce Farida Abdullahi Zarma tsohon shugaba take cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya samu damar sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa, bayan da wata kotu ta yanke hukuncin cewa babu wani abin da zai hana shi shiga takara. Hukuncin kotun ya kawo cece-kuce da ake yi kan wato shi wannan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Jonathan, ya zama zai iya sake neman mulki bayan ya wato tafka, wato bayan ya taɓa riƙe muƙamin shugaban ƙasa a baya. Wannan mataki na iya ƙara zafafa siyasar Najeriya gabanin zaɓen shekara ta 2027. Shin Kuna ganin daman da aka ba wato wannan tsohon shugaban ƙasa zai iya kai labari? To wannan shi ne tambayan da suke yi. Saboda a halin yanzu siyasa a Najeriya ta ɗauki zafi, wanda suke neman shugabancin ƙasa suna da yawa. Na farko akwai Peter Obi, wanda ba musulmi ba ne kuma ɗan kudancin Najeriya ne. Mu a matsayinmu na 'yan arewa masu kishi, duk da ba ma jin daɗi a halin da ake ciki a yanzu mulkin Tinubu, to duk wani mai hankali babu yadda za a yi ya zaɓi musulmi ko arne wanda yake ɗan kudu. Duba da Tinubu musulmi ne wai, amma kuma ɗan kudu ne, gashi na sai azaba yake gana mana mu arewa. Dama 'yan kudu sun tsane mu, su gani suke kawai kamar mu ba ɗaya ba ne da su. Shi yasa in abu ya taso, mu mun fi ganin Nijar su ne 'yan uwanmu, su ne maƙotanmu, su ne komi iri ɗaya. Kawai dai Turawa ne suka zo suka raba mu ƙarfi da yaji. Amma kudancin Najeriya dama sunan da bai kama da juna ba. To Peter Obi yana neman takara wanda ya haɗa kai da Kwankwaso. Kwankwaso dai mafi yawa daga mutanenmu na Najeriya, Afirka dai a ce dai an san waye Kwankwaso, wanda wasu suna masa kallon cewa shi ma wai mutum ne mai kishin talakawa. To amma haɗewar shi da Peter Obi ya ƙara kawo zargi a cikin lamarin shi. Kuma kafin ya haɗe da Peter Obin, da sun yi ƙoƙarin haɗewa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa a zamanin Obasanjo, wato Atiku Abubakar. Da sun haɗe kansu guri ɗaya akan za su fito da jam'iyya guda ɗaya ta zama jam'iyyar adawa wanda su kara da shugaban ƙasa mai ci yanzu, Bola Ahmed Tinubu. To amma saboda son rai irin na Kwankwaso da shi Peter Obi, sai suka ware kansu yanzu. Inda Peter Obi zai fito a takarar shugaban ƙasa a jam'iyyarsu mai suna NDC. Shi kuma Kwankwaso zai fito a matsayin mataimaki. To ta ɓangaren Atiku Abubakar, su ma suna da jam'iyyarsu mai suna ADC ita kuma, inda wato Kwankwaso da Peter Obi suka bari kenan suka buɗe tasu. To shi ma Atiku Abubakar yana da mataimakin shi wanda za su fito takara tare a wannan ƙarƙashin jam'iyya, wanda shi ma Atiku Abubakar yana daga cikin wanda suka daɗe suna nema, kuma ya taɓa riƙe wato muƙami na mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Idan muka bar wannan layin, to yanzu kuma sai gashi ana magana shi ma Jonathan ya je sun yi murɗa-murɗansu a kotu da yanzu ya samu dama, wanda ana tunanin shi kuma zai fito a jam'iyyar PDP ne, inda shi ma ke sa ran zai fito wato takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta PDP, kamar yadda gashi kuke ganin shi. Wannan shine tsohon shugaban ƙasan dai na Najeriya kamar yadda muke ta gaya muku. To wannan kenan. Idan mun gama da ɓangaren siyasa a Najeriya, za mu koma kuma wato ƙasar Senegal. Idan ba ku manta ba, 'yan tsakanin ana ta turka-turka cewa tsakanin shugaban ƙasar Senegal da wani abokinsa wanda yake da muƙami babba a gwamnatinsa sun samu saɓani, ta inda har aka yi ƙoƙarin sauke wancan, inda kuma daga baya labari zo cewa ana ƙoƙarin sake zaɓen abin da ya shafi majalisa waye-waye. Ana ganin cewa shi wannan da suka samu saɓani da shugaban ƙasar Senegal, wannan abokin nashi, ana ganin cewa yana da masoya sosai, yana da rinjaye, wanda a dalilin sa ne ma ake ganin shugaban ƙasar Senegal yake kan wannan kujera da yake kai a yanzu. Inda dai ake ta tada hazo, wanda kusan duka masu bibiyan social media sun san halin da ake ciki a ƙasar Senegal akan wannan turka-turka da ake yi. To ga update da muka je muka samu akan wannan al'amari, tunda duka dai abu ne wanda ya shafi ɓangaren wato siyasa. Shi ma ka ce labari da ɗumi-ɗumi, an zaɓi Usman Sonko a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasa wato ta Senegal. Zaɓen nasa ya gudana ne a cikin tsarin majalisa, inda ya samu amincewar 'yan majalisa domin jagorantar wannan muhimmin muƙami a cibiyar dokokin ƙasar Senegal. To kun ga ta leƙo ta laɓe kenan, waƙar Rara, ko ta leƙo ta koma ko a faɗan Hausawa. To kun ga Yanzu ga shi nan ya ƙara dawowa majalisa. Sai dai abin da ba mu samu cikakken rahoto a kai ba, shin sun samu daidaito da shi shugaban ƙasa ko ba samu ba, ana kan yamutsi, to shine wannan Allah mafi sani. Idan muka koma jaridan Zindar, wato kaɗan daga cikin labaran Nijar. Idan muka dawo gida Nijar, za mu ga abin da suka ce cewa an rufe taron wato karo na huɗu, wato an rufe taro karo na huɗu na makon ɗalibai 'yan SOWA, wato ɗaliban 'yan SOWA, in na faɗa daidai, wanda aka gabatar da shi a birnin Agadez a rana ta 26 ga watan Mayu shekara ta 2026, tare da halartar gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa da sauran jami'an gwamnati da na soja. A jawabinsa, gwamnan jihar Agadez Ibra kenan ya yaba da ɗaliban jami'an soja bisa ladabi, jajircewa da kishin ƙasa da suka nuna yayin ayyukan wasanni, wato al'adu da ilimi da aka gudanar a tsawon makonnin. Ya kuma tunatar da wato su waɗannan ɗalibai wato muhimmancin biyayya, sadaukarwa da kyakkyawar alaƙa tsakanin rundunar soja da al'umma domin tabbatar da tsaro da jihar da haɗin kan wato da haɗin kai, in ji gwamnatin Agadez ɗin. Wannan labari mun same shi daga Zinder Best, su suka kawo wannan labari. To, har ila yau idan muka koma ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya, yau dai muna ranar Arfa, to za mu ga me yake faruwa. Idan muka duba nan za mu ga nan dandazon jama'a ne a cikin hotuna kamar yadda gashi muke gani. Alhamdulillah, taro ya yi taro, a harami ta ɗauka dandazon dubban miliyoyi ne za a ce, ko kuma dandazon dubban mutane, ko kuma a ce ɗaruruwan mutane. To ga su nan dai sun halarci taron Arfa kamar yadda muke gani, inda aka rawaito mana cewa ya Allah Maɗaukakin Sarki, a wannan rana mai albarka ta Arfa, muna roƙonka da ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Sannan kuma muna roƙonka yalwata mana arziki mai albarka a duniya da lahira. Ka gafarta mana zunubanmu, ka sanya mu cikin bayinka nagari. Ya Allah, duk mai niyyar zuwa aikin hajji shekara mai zuwa, ka ba shi iko, lafiya da ma wato dama da wadatar zuciya ya sauke wannan ibada cikin sauƙi da karɓuwa. Ya Allah, ka yalwata mana imani mai ƙarfi a zuciya mai tsarki. Ya Allah, ka amsa mana wannan addu'a alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine addu'a da aka ruwaito a wannan shafi, wato duba da cewa yau muna rana ce ta Arfa. Idan ko muka motsa gaba har ila yau muka koma cikin wannan jarida ta Zinder Best, za mu ga sun ce matasa 'yan Nijar na ci gaba da nuna ƙwarewa a fannin fasaha da ƙere-ƙere, musamman wajen ƙera jirgi drone na cikin gida, wato made in Niger. Wato wannan matasa ne 'yan Nijar da suke ta yunƙuri su ga sun fara ƙera drones. In an ce drones, ana nufin jirage marasa matuƙi wanda ake amfani da su wajen yaƙi. To shine su ma suke ta ƙoƙari su ga sun fara yunƙuri wajen su ga sun fara ƙera. To Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya taimaka. Ya kamata duk Afirka ma su tashi tsaye domin tsayawa da ƙafarsu su kare kansu daga zaluncin Turawan Yamma. Aka ce wannan matashi mai suna Umar 227 ya bayyana cewa ya samu ilimi da horo wajen ƙera jiragen drones, wato marasa matuƙi, tare da tallafin kamfanin Nijar FPV Drone, abin da zai ba da damar ganin jiragen drone da aka ƙera a Nijar suna shawagi a sararin samaniya. Ya kuma bawa kamfanin bisa gudunmuwar da su, wato ya yaba wa kamfanin bisa gudunmuwar da suke bayarwa wajen bunƙasa fasaha da ci gaban matasa wato a ƙasa ta Nijar. Wannan labari an samo shi ma daga jaridan Zinder Best. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa aikin gina sabbin azuzuwa guda uku a makarantar firamare da ke birnin Zinder na gab da kammaluwa ƙasa da wata guda bayan fara aikin da hukumar watan Ville de Zinder ta ƙaddamar a rana ta 30 ga watan Afrilu ta shekara ta 2026. An fara aikin ne domin rage cunkoso da yawan ɗalibai a makarantar, yayin da ma'aikata ke ci gaba da gudanar da gyare-gyaren ƙarshe kafin miƙa aikin wato ga gwamnati ta duba. Hukumar da'irar birnin Zinder ƙarƙashin jagorancin ADL Isufu Mamman, wato Mamman ce ke kula da aikin, wanda ake sa ran zai inganta yanayin koyarwa da karatu daga sabon zangon karatu mai zuwa. Wannan kuma har ila yau idan muka duba za mu ga cewa kare muhalli ba zaɓi ba ne, abin da suka rubuta kenan, wajibi ne idan muna so rayuwa mai ɗorewa ga wato gaba-gaba. Ga nan idan muka duba suna kamar dasa wato bishiyoyi ne domin kare muhalli. Agadez ina kwana, wannan hoton wato Agadez ne kamar yadda kuke gani ga shi nan. Abun burgewa, abun sha'awa, an ɗauke shi irin ta kyamarar sama ɗin nan. Idan kuma muka koma jaridan GF Hausa, inda suka kawo mana labarun can wato Gabas ta Tsakiya, halin da ake ciki yanzu, za mu ga cewa sun ce Iran ta ce yarjejeniya da Amurka na iya rushewa saboda saɓani kan wato sakin kuɗaɗe da tsagaita wuta a Lebanon. Tehran, babban birnin Iran, na zargin Washington wato na Amerika da ja da baya, tana kuma watan ƙin rattaba hannu sai an amince da dukkan sharuɗa. Har ila yau a wannan jarida ta GF Hausa za mu ga cewa da ɗumi-ɗumi Iran na shirye ta fitar da uranium mai ƙarfi daga ƙasar, amma da sharaɗin a tura shi ƙasar China tare da samun watan garanti daga Beijing, babban birnin wato China, kafin cimma yarjejeniya da Amurka. A har ila a cikin wannan jarida ta GF Hausa za mu ga inda aka ce Iran ta sanar da kafa wata sabuwar hukuma mai suna, ga nan kamar yadda muke gani, inda aka abbreviation na sunan hukumar da FGCA. Ita wannan hukuma an yi ta ne domin kula da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Strait of Hormuz, wacce ke da matuƙar muhimmanci ga jigilar man fetur a duniya. Sabon dokar ta tanadi cewa duk wani jirgin ruwa dole ne ya nemi izini kafin wucewa, ya gabatar da cikakken bayani kan kayan da ke ɗauke da su tare da biyan kuɗin wucewa da ake cewa na iya kaiwa miliyon wato miliyoyin daloli ga jirgi guda ɗaya. Wannan mataki na Iran ya zo ne yayin da take ƙoƙarin ƙara iko da tsaron wannan muhimmiyar hanya ta ruwa, wanda ke Ɗaukar kaso mai yawa na man fetur ɗin duniya. Sai dai ƙasashen Amurka, ƙasashen Gulf da Turai sun yi watsi da wannan tsari, suna cewa bai dace da dokokin ƙasa da ƙasa ba, musamman 'yancin jiragen ruwa na wucewa ba tare da takura ba. To abin dubawa a nan shine su ma Iran ɗin yanzu a takuran suke, an takura su, ba sa iya yin wasu abubuwa a wasu ƙasashen, an sa musu takunkumi, ba a mu'amala da su. Don haka su ma dole ne su ba wa kansu mafitan da zai dace da su. Yawwa, ba za su taɓa yadda a zo a durƙusa su haka kawai ba. In ba a son wannan abin ya ci gaba da faruwa, a ce musu takunkumin da aka sa musu, kuɗaɗensu na wasu ƙasashe da aka tattare musu, a sako musu kuɗaɗensu, a biya su haƙƙinsu, sannan a bar su yi mu'amala da kowa su ma kamar yadda kowa ke son yi mu'amalar shi ba tare da an wato sa masa wani takunkumi. Wannan shine kawai. Matakin na Iran na iya shafar harkokin sufuri na duniya, ciki har da jiragen ruwa da ke da alaƙa da Afirka, yayin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin manyan ƙasashen, wato manyan ƙasashe kan wannan batu. Cikin hotuna yadda alhazan duniya suka hau dutsen Uhudu a Arfa a aikin hajji. To da wannan ne muke sa ran za mu dakata, sai kuma idan Allah.